'Yan uwa, ga wani muhimmin aiki da shi a sati sati ake, a daren Juma'a ake yin sa. Ma'ana irin yau Alhamis da daddare, to a irin nan za ka yi shi. Allah masu kira a waya su yi haƙuri, su bi lokacin da na saka ɗin nan. Wannan lokacin na rana yanzu babu shi kwata-kwata. Kuma sannan na daren shi ma awa 1 ne kawai. Ana samu na, ana samu na kullum. Eh, dai ba wani uzuri ba. Na ga rabon da a ce ma na kashe waya a wannan lokacin da ake kira na manta. Sai jiya, jiya kuma wani abu ne na, zan yi wani presenting da safe. Saboda haka kuma akwai wani rubutu da zan bayar da safe, shi ma ban ƙarasa ba a jami'a kenan. To wannan dalilin ne ya sa bani da wata dabarar da in ban yi hakan ba, ba za a abu ba. Saboda haka in dai an ji a kashe a wannan lokacin, to uzuri ne da bayan da zan da shi. Saboda haka amma kullum ana samu na a wannan lokacin da na saka. Amma na rana gaskiya ba a samu na sosai da sosai. Saboda haka batun mafarki wannan lokacin ne. Sai dai idan ba mafarki ba ne, issue ɗinka wani issue ne daban, to kai kuma kai ƙoƙari ka yi text message in san menene issue ɗin naka, sai muga lokacin da za a sa maka muyi magana in sha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya daɗa datar da mu. Wannan aiki na jalabi ne, jalabi ne, aikin samun arziki ne. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Daren Juma'a kawai ake yin shi. Ma'ana ran Alhamis da daddare wanda za a ce gobe Juma'a, to wannan daren a shi ake yin aikin irin yau kenan da daddare. Yana da kyau a dinga yin sa. Wato shi aiki na neman arziki ko na neman kariya wanda za a yi shi da ayoyin Ƙur'ani ko da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi in dai ka yi sai ka ga tasirinsa. Ba za ka taɓa yi Allah wai ka yi Allah ya ƙi ya biya ka ba. Allah ya fi ƙarfin haka. Wallahi kawai dai haƙuri ne irin namu wani lokacin da mutum bai da haƙuri. Amma wallahi in dai ka yi, Allah sai ya maka alheri dan ya fi ƙarfin ya bakka kyauta. Eh, saboda haka in ka yi wallahi sai ya maka. Yi ake, yi ake, yi ake. Eh, ana yabon mutanen Borno. Ana cewa in suka sa abu a gaba da addu'a ba sa karya. Eh, ba sa sarewa sai sun ga sun cimma abu. To haka ya kamata mutane su zama. Ban ce iya su kaɗai ba ne, amma dai ina yawan ji ana faɗa min haka. Saboda haka, haka kake yi in ka sa abu ba haka ka to gun Allah kake nema. To kuma in ka bar gun Allah, gun wa za ka? Yi Alhaji, ka ce shi kenan ka bari ka daina. To kuma me za ka yi? Gun Allah za ka maƙale Alhaji, nan ne kake da tabbacin za ka samu. Duk inda ba nan ɗin ba gaibu ne. Gaibu ne. Arziki kake nema shine Razzaku. Inna Allaha huwar Razzaku zul quwwatil matin. Eh, shine da ya ce kun kawai magana ta ƙare. To ka bar shi ka tafi kuma ina? Ka ce kai ka yi, ka yi, ka gaji. A'a, ka tsaya kai da fata sai an maka Alhaji. Eh, sai an ma, za a maka kuma. Jinkirin ba wai yana nuna akwai wata hikima wadda da za a yaye ma za ka yi ta murna da ita. Eh, wannan ina ba mu shawara 'yan uwa mu kula da wannan. Aikin yadda yake, sallah ce ake yin ta raka'a biyu daren Juma'a. Raka'a biyu, ka karanta Fatiha da Suratul Alam Nashrah, Suratul Sharhi, sai kuma ta biyu Fatiha da Iza Ja'a. Bayan ka idar sai ka yi istighfari 100. Istighfari 100. Sai ka karanta wannan ayar: "Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra." Allah zai sanya wani irin sauƙi bayan ƙunci. Allah zai sanya sauƙi bayan ƙunci. Bari dai sauƙi biyu ne a bayan ƙunci ɗaya. Inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Saboda haka duk inda ƙunin tsanani ya tsanani, to sauƙi biyu yana nan a bayansa. Ita wannan ayar da na jawo ɗin nan ita ake karantawa ƙafa 100 da neman taisiri. Al'amura sun kulle, al'amura sun kicime, neman su sauƙi, neman su buɗi, neman samun waraka. Wannan idan an yi, za a yi murna, za a yi farin ciki, za a gode Allah. A sati sau ɗaya ake yi. Saboda haka in ka so ka mai da shi ma lazuminka, ka ce sai ka ga ƙofar ta buɗe. Eh, to Allah yana son haka. Allah yana son masu naci. Eh, yana son masu naci. Kar ka zama kai da ka yi ka yi abu kawai kenan sai ka bari, kai baka ga abu ba ka koma kaza ba, ba haka ake yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da ijaba. Assalam.